Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin abubuwa da suka faru, musamman wasanni da aka murza a gasanni daban-daban a sassa daban-daban a faɗin duniya, kama daga gasar cin kofin nahiyar Afirka da ma sauran wasanni da aka murza gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da kuma gasar La Liga ta ƙasar Spaniya. Mun ga yacce aka doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya wasan ƙarshe na gasar cin kofin nahiyar Afirka. Mun ga yadda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ita ma ta yi ɓarin maki a gasar ajin La Liga ta ƙasar Spaniya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ko rawar gani ta taka inda ta doke West Ham United har da ci 6-0 a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Za mu dubi duka waɗannan wasanni tare da sauran bayanai da muke ɗauke da su daga ƙungiyoyi irin su Real Madrid da ma Chelsea wanda take shirin tunkarin Crystal Palace da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da ma PSG gabaki ɗaya insha Allahu a cikin wannan tattaunawa. Amma kafin mu je ko ina, dole ne in roki alfarma a gare ku gabaki ɗayan mutane ilahirin jama'a da suke bibiyan wannan shafi a kodayaushe. A daidai wannan lokaci da nake shirin fara jarabawa, da fatan za a saka ni addu'a kuma da fatan za a taya ni da addu'a domin ganin cewar Allah ya bani nasarar samun sakamako mai kyau a ƙarshe, tunda jarabawan ƙarshe ne na kammala makaranta a daidai wannan lokaci. Da fatan za mu yi addu'a domin ganin cewar Allah ya taimake ni na samu nima na tsallake na kammala wannan al'amari insha Allahu. To a daidai wannan lokaci mu dangana ƙasar Cote d'Ivoire, mu faro daga gasar cin kofin nahiyar Afirka inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Super Eagles ta Najeriya ta sha kashi a karawan da ta yi da ci 2-1 a wasan ƙarshe da mai masaukin baki ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire. Wannan wasa dai ko shakka babu ya sanya takaici a zukatan magoya bayan Super Eagles ta Najeriya. Wasan bai yi daɗi ba ko kaɗan, kuma gaskiya mai horas da 'yan wasan Super Eagles Jose Peseiro yana ɗaya daga cikin mutane da suka tafka kurakurai kuma ƙungiyar ta sha kashi a wannan wasa. Mun yi ƙorafi a kodayaushe daga sassa daban-daban dangane da togar 'yan wasan gaba na Super Eagles na ba sa zira ƙwallaye. Mintuna 45 na farko tsakani da Allah ƙasar Cote d'Ivoire ne ta mamaye wannan wasa baki ɗaya. Kai har mintuna 45 na biyu ƙasar Cote d'Ivoire ita ta mamaye wannan wasa karan katakaf. Kuma mun san cewar ƙasar Cote d'Ivoire ƙarfinta yana tsakiyar fili ne gaba ɗaya, amma duk da haka muka tafi da salon da muka saba amfani da shi na waɗannan 'yan wasa mutum biyar a baya, biyu a tsakiya da kuma mutum biyu a gaba, sai kuma mutum ɗaya a gaban su baki ɗaya. Tsakiyar fili a nan ƙarfin ƙasar Cote d'Ivoire yake. Su ɗan wasa sai ko Fofana da su Ibrahima Sangare duk da ba su fara ba, ga Jean Michael Sari wanda shi ma ya shigo cikin wannan wasa ya yi barna sosai. Duk ba mu ɗauki matakin da ya dace na ganin mun taka waɗannan mutane birki ba. Jose Peseiro shi kuma canje-canjensa kafin ma ya yi kama san waye zai cire, kama san waye zai saka. Haka dai ta yin abubuwan da aka yi kuma a ƙarshe muka sha kashi. Ola Olu Aina yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suka fi taka rawar gani wa Super Eagles a wannan gasa, amma a wannan wasa shi ma ya kwafsa ya tafka kurakure ina gaya maka. Kaga yadda aka yanke shi ƙwallo na biyu aka saro ta tun fara wannan wasa har ƙarshen ta. Adingra ya kasance mutum ɗaya wanda ita kawo hari a wannan gefe, kuma Ola Olu Aina an bar shi babu wani taimako shi kaɗai a wannan ɓangaren. Jose Peseiro yana kallon duka waɗannan abubuwa suna faruwa bai yi waɗannan sauye-sauye ba. Ko shakka babu Super Eagles ta taka rawa a wannan gasa, amma akwai kurakuran da in sun faru ne kawai ba za a yafe su ba, dole sai an yi magana. Ba mu yi tsammanin za ta kai wannan wasan ƙarshe ba na faɗa, amma duk da haka ya kamata a ce sun taka rawar da wanda suka taka a wannan kara da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Cote d'Ivoire gaskiya. 'Yan wasan mu na baya sun iya ƙoƙarin su kamar yadda suka saba. Ola Aina dai bai ba da abin da ya saba bayarwa ba, musamman tun daga karawar mu da ƙasar Afirka ta Kudu. Bayan nan shi ma Zaidu Sanusi ya dawo cikin togar, amma shi ma dai gashi nan gashi nan ne. To ba ma su kaɗai ba ne, kowa da kowa ne a cikin togar. Kuma ban ga dalilin da yasa aka ajiye Moses Simon a cikin wannan toga aka fara da Samuel Chukwueze ba. Chukwueze tun daga shigansa har cire shi da aka yi ba wani gudumawa ya bayar na musamman a cikin wannan wasa wanda zaka gani ka ce gashi ba. Kawai dai mun buga ƙwallon ne kara zube a ƙarshe shikenan an tashi an doke mu, magana ya riga da ya ƙare. Na ji takaicin wannan al'amari, na ga maka raina ya lalace saboda ban yi tsammanin ko da za a doke mu sai an zo irin wannan mataki za a doke Super Eagles ta Najeriya ba. Abin da ba a cewa komai gaskiya. Amma mutum ɗaya wanda dole mu yaba masa a cikin togar Super Eagles ta Najeriya shine William Troost Ekong. Gaskiya kaftin ya yi ƙoƙari ko shakka babu. Ɗan wasa William Troost Ekong ya ba da gudumawa 100% ya taka muhimmiyar rawa a cikin wannan tawaga bayan ƙwalla biyu da ya zira, kaga ƙwallo da ya sake dasawa da ka a ragar ƙungiyar ta ƙasar Cote d'Ivoire a wannan wasan ƙarshe. Kuma a ƙarshe shine aka ba shi kyautar gwarzon ɗan wasa wanda ya fi taka rawa a wannan gasa baki ɗaya. Wanda ko shakka babu ko alaman tambaya na minti guda.
Dangane da rawar da shi dan wasa William Troost Ekong ya taka kuma ya samu wannan kyauta na lashe wannan kyauta na wato gwarzon dan wasa a gasar ta cin kofin nahiyar Afirka na shekara ta 2023 a ƙasar Cote d'Ivoire. Mun dai ji jiki ko shakka ba, amma ba komai, kamar yadda su Ibrahim Dawakin Dakata ne da sarkin yaƙin Real Madrid suka kira ni suna min jawabi. Abu ne wanda Allah ya riga da ya rubuta, ko shakka ba, ba mu za mu lashe wannan gasa ba, shikenan magana ya riga da ya kare, amma ba komai. Mu tsallake gasar ta cin kofin nahiyar Afirka mu dubi sauran bayanai da suke fitowa, musamman a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, inda Arsenal ta kama ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United ta mutu dukan wa na kama, ta kuma bata ruwa a karawar da suka yi a wato gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Arsenal ta doke West Ham United da ci 6-0, wanda a wannan wasa tun kafin hutun rabin lokaci ma Arsenal ta zura ƙwallaye huɗu, kuma magoya bayan ƙungiyar ta West Ham United kafin a je ko ina ma duka sun watsi daga wannan filin wasa malam, saboda dukan da ƙungiyar ta Arsenal ta West Ham United din har da ci 4-0 tun a mintuna 45 na farko. Arsenal dai ƙungiyar ta West Ham ta gagara taka mata burki, inda ita ko ƙungiyar ta Arsenal ta ba da bayani mai kyau dangane da rawar da take taka a wannan kakar, kuma ta gargaɗi kungiyoyi kamar yadda Kabiru direban Tirela ya faɗa a shirin da suke na cigaba da tunkaran wasanni, musamman ma Manchester City da Liverpool, domin su san cewar ƙungiyar ta Arsenal tana nan tana bin su domin ganin cewar an yi fafutukar neman lashe wannan kofi da ita. Declan Rice ya koma tsohuwar kungiyarsa, amma bai daga kafa ko na minti guda ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato West Ham United din ba, inda yana ɗaya daga cikin 'yan wasa wanda suka fi taka rawa ko shakka babu. Declan Rice ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye biyu, bai fa haƙura ba, kuma ba ma a nan ya tsaya ba. Bayan wannan tallafi da ya ba da, ya ɗauki ƙwallo ta musamman wanda ya zira ta da kansa domin ya nuna West Ham United ɗin abin da suka rasa. Yadi 25 daga can nesa Declan Rice ya daki ƙwallonsa har cikin zare zira ta a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Arsenal ta kwashi cikakkun maki uku, ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United ta kuma ji jiki a wannan kara ko shakka babu. Declan Rice ya ƙara jaddada West Ham United ya fi ƙarfin su. Declan Rice ya ƙara jaddada cewar fam miliyan 100 da ɗori da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta biya na ganin ta ɗauke shi, tabbas ya cancanci wannan kuɗi, kuma shi ɗan wasa ne mai nagarta da kuma tasiri idan ka dubi irin rawar da ɗan wasa yake taka a wannan kakar wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bukayo Saka shi ma ya taka muhimmiyar rawa a wannan kara ko shakka babu, ƙwallaye biyu ya zira kuma ya taka rawa ta gani in faɗa gaskiya. A wannan kakar ɗan wasa Bukayo Saka ya zira ƙwallaye 13, ya ba da tallafi an zira ƙwallaye 12. A tarihin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Declan Rice ya zira ƙwallaye 51, kuma shine ɗan wasa mafi ƙarancin shekaru wanda ya kai ga wannan mataki, inda ya ba da tallafi aka zira ƙwallaye 49 ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a ɗan takaitaccen lokaci da ya ɗauka yana murzile da ƙungiyar ta Arsenal a daidai wannan lokaci. Dan wasa Bukayo Saka dan wasa ne mai nagarta shi ma, kuma idan kai la'akari da irin shekarunsa da shekarun 'yan wasa irin su Declan Rice a cikin wannan tawaga da su wato Martin Odegaard da suke tasowa, har ma da Gabriel Jesus da Gabriel Martinelli, zaka san cewar fa nan da gaba akwai sauran shekarun da za su zo wanda za a ɗibi 'yan kallo da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila da ma sauran gasanni da suke murzawa. Dan wasa Leandro Trossard shi ma gaskiya taka tasa rawar ko shakka babu, dan in kaga irin ƙwallon da ya ci malam, kasancewar shi ma dan wasa ne mai nagarta. Ga takardar sallama da ya ba Bukayo Saka aka samu wannan bugun da kai sai mai tsaron gidan, shi ma iya ƙwallo. Kawai dai ban san me yasa Mikel Arteta baya son amfani da shi akai akai ba ne, mafi akasarin lokuta sai daga benci yake sako shi, wanda wasanni guda biyu da suka gabata wa Arsenal ma duka kai uku ma tun bayan hutun da suka je a ƙasar Dubai suka sha rana suka dawo. Ya zira ƙwallo a ragar Crystal Palace, ya zira wa Liverpool, gashi yanzu ya zira ta a ragar West Ham United. Ya cancanci a bashi gurbi ya murzale da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wato tawagar 'yan wasan farko da suke fara wasa ko shakka babu. Arsenal ta ci gaba da kasancewa a matakin da take a teburi, ta ci gaba da matsa lamba a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da Liverpool, wanda tana dakon ɗaya daga cikinsu ya tuntuɓe domin ganin cewar ta yi amfani da damar da zai zo gare ta. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma dai nan ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ta ba mara kunya, wanda har ya kai ga matakin da sai da Gambo Umar ya lalube ni. Gambo Umar sai da ya turo sako lokacin raina bai lalace ba, Super Eagles ba su buga wasa ba. Gambo Umar ya turo sako ce a sha ruwa kuma a bayani dangane da Manchester United. To ga dai bayani kan Manchester United. Gaskiya United ta yi ƙoƙari, Gambo Umar ko shakka babu, musamman ma mintuna 20 na farko nan kam gaskiya United ita ta mamaye wannan wasa ga baki ɗaya, ta hana ƙungiyar ta Aston Villa sakat ko na minti guda, saboda ƙungiyar Ta fito ne 100% ta taka tare da ƙungiyar ta Aston Villa. Ta tare ta kuma yanayin yadda suke tare gida da sauransu duka ƙungiyar ta United ta yi ƙoƙari domin ganin cewar an tafi da ita a wannan wasa a daidai wannan lokaci gaskiya. Filin wasa na Villa Park ya kasance filin da ƙungiyar ta Aston Villa ta doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, ta doke Manchester City, amma Manchester United ta samu nasara. Kuma ba kowa ba ne illa shigan Scott McTominay wannan karawa shine ya tabbatar da cewar ya dasa ƙwallo da ka, kuma United ta kwashi cikakkun maki uku a wannan karawa gaskiya. United ta yi ƙoƙari ko shakka babu, musamman wajen tare gida bayan warware ƙwallo da Douglas Luiz ya yi ƙungiyar ta Aston Villa. Dan wannan wasa gaba ya shigo cikinsa sosai, wanda a ƙarshe kaga da shi Douglas Luiz ya zira ƙwallo har wani rawa ya tsaya wa Rafael Varane dan wasa Andre Onana mai tsaron ragar Manchester United. Amma daga bisani United ta mai da martani, kuma ƙungiyar ta West Ham ta wato Aston Villa ka afuwan idan ta ji jiki a wannan karawa. Dan gaskiya United ta yi ƙoƙari kuma ta bar fatanta na dangana gasar cin kofin zakaru a kakar wasa mai zuwa akan mataki mai kyau, inda yake nan da ransa kuma bai mutu ba. Duba da cewar ƙungiyar ta Manchester United wannan nasara ya tabbatar da cewar ta zare tazarar da ke tsakaninta da Aston Villa, wanda Aston Villa ne yanzu ƙungiyar da ke kallon Manchester United a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. United gurbin Aston Villa take hari a mataki na huɗu a teburin Premier tare da Aston Villa. To dole ne ta ƙara jajircewa wajen ganin cewar ta ci wannan gurbi kuma ta ci gaba da samun nasarori. Wasanni guda shida da suka gabata na Manchester United, nasarori biyar ne rigis a cikin su gaba ɗaya, wanda babu shan kashi ko sau guda. Kuma gashi Andre Onana yanzu yana ƙoƙari wajen ganin cewar ya tare wa Manchester United raganta da kyau, duba da cewar fa dan wasan yanzu yana tare kwallaye, musamman in kai la'akari da karawarsu da su West Ham United har ma da Wigan a gasar cin kofin FA da kuma wannan wasa da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Aston Villa a filin wasan ƙungiyar Aston Villa na Villa Park. Mu tsallake Manchester United ko a daidai wannan lokaci mu dangana gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, inda a nan ma fa an murza wasanni ko shakka babu gaskiya. A gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, Barcelona, duk da dogon sharhi da muka zauna muka yi dangane da ƙungiyar na cewa tana buƙatar nasara a karawanta da za ta yi a ƙarshen wannan mako da Granada, wanda Granada gwagwarmaya take a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, amma duk da haka ba sai da Barcelona ta ba mu kunya ko shakka babu gaskiya. Dan Barcelona ta yi ɓarin maki inda ta tashi wannan karawa da ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Granada 3-3 kamar yadda ka sani. Lamine Yamal ya iya ƙwallo ko shakka babu, ya mugun iya ƙwallo sosai sosai. Kullum ina zama a nan ina zuga yaron nan saboda na ga abin da na gani a tattare da shi. Yana da nagarta, ga iya taka rawa mai kyau, gashi ya fara fahimtar yadda ake zira ƙwallo, ya fara fahimtar yadda zai dinga yin komai a lokutan da ya dace. Amma matsalar tawagar Barcelona shine waɗannan 'yan wasan baya. Mallam, 'yan wasan baya na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ba sa tallafa mata akan komai, iyakaci dai kawai ana biyan su albashi ne, suna sanya rigar ƙungiyar suna fitowa. Amma a wannan kakar kai akwai damuwa gaskiya, akwai gyara sosai sosai ina ga maka. Dan tawagar 'yan wasan bayan nan babu wani abu da suke yi na so a gani, ba sa taka wata rawa ko na minti guda wajen ganin sun tallafa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Su ne matsalan tawagar, duk da aka kakar ta gabata su suka tallafa musu suka lashe gasar La Liga ta ƙasar Spaniya, amma yanzu kan kawai sun zama damuwa ne, shikenan kawai dai suna rakawa ne ana tafiya da su, amma ba wani abu da suke. Ronald Araujo ne, Christensen, Nico Julius Conde ko Alejandro Balde, shi da ma duk da yana rauni yanzu, ko ma waye ne aka saka su Joao Cancelo ba sa komai. Duk da Cancelo shi ya ba da tallafi wa Lamine Yamal ya zira ƙwallo, amma malam maganan tare gida babu su ko na minti guda. Duk da mun fi mayar da hankalinmu akan karawar Super Eagles ta Najeriya a ranar Lahadin, amma dai duk da haka gaskiya 'yan wasan baya na Barcelona ya kamata su ƙara ɗaura ɗamara domin ganin cewa sun ci gaba da tunkarar wasanni yadda ya dace. Amma fa in ba haka ba suka je wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli a haka, gaskiya za su sha mamakin abin da zai zo musu ko shakka babu. Bari mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance wa Barcelona, amma dai Lamine Yamal ɗan ƙwallo ne ko an ki ko an so. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ma dai yana nan a daidai wannan lokacin da yake ƙara jaddada maka cewar a kodayaushe idan kana buƙatar magani kowane iri ne, ka je wannan shago ka jaddada musu damuwarka. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine shago ne wanda ya kama ka maganin na Nemi New, magani ne mai nagarta ga kuma tasiri ga kuma amfani ko shakka babu. Maganin Mi New zai kama ka sauƙi wajen matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, ko cututtuka da mata suke ɗauka wajen yin al'ada, ko ciwon ido, ko tari, ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine Ya kama maka sauƙi idan ka duba lissafin yadda yake. Maganin Me and You magani ne da ake buƙatar mata da miji sai amfani da shi, kuma mutane daga sassa daban-daban a faɗin duniya sun ba da ba'asin cewar ba tabbas wannan magani magani ne mai nagarta kuma yana da matuƙar amfani. Sai idan har ka yi amfani da shi nan ne zaka tabbatar da amfaninsa ko shakka babu da kuma nagartansa. Kazalika akwai maganin na narin lamu shi ma wanda magani na ƙarfin gaba. Idan har ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka mallaki wannan magani, zaka ji daɗinsa kuma zaka dakace a ƙara maka, za kuma kai godiya ko shakka babu. Ba ma waɗannan jerin magunguna su kaɗai ba, akwai maganin hawan jini a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ga maganin kansa wanda shi ma yana nan zuriya a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine. Akwai kuma maganin nan na ciwon koda wanda shi ma idan ka lalubi shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu damuwarka, tabbas za ka mallake shi a yan kuɗaɗen ka kalila. Shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ya kawo maka maganin basir, ya kawo maka maganin wato ƙyanda, kowane irin cuta kake fama da shi, cuta ta ƙi ci ta ƙi cinyewa, ka je shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka gaya musu matsalarka. Ka lalibe su akan 08025307274 ko kuma akan 07033731112 domin ganin cewar ka samu sauƙi dangane da kowane irin cuta ne kake fama da shi idan kar amfani da magungunan nan na shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu. A gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, da misalin ƙarfe 9 Crystal Palace za ta karɓi bakuncin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a filin wasa na Selhurst. Ƙungiyar ta Crystal Palace ita ma fa tana gwagwarmaya a wannan kakar. Ga raunukan 'yan wasa gashi ba sa ƙoƙari, kuma raunukan 'yan wasan ma 'yan wasan da suka fi muhimmanci su ne suka fi samun raunin. Kaga Michael Olise shi har ma ya koma wani sabon jinya, ga dan wasa Ebere Eze wanda shi ma yana nan yana jinya. To shine matsalan, ya je ya dawo, shi yanzu yana ɗan iyakar nasa ƙoƙarin a cikin togar, amma dai ko shakka babu gwagwarmaya suke yi gaskiya. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea akwai aiki a gabanta, saboda Crystal Palace wasanninta guda uku da suka gabata a gida ta samu nasarar ɗiban maki 7 a cikin 9, wanda hakan ya nuna cewar ƙungiyar kamar tana ƙoƙari a gida a duk lokacin da wasa ya zo mata a gida. Amma sai dai Chelsea ta samu ci gaba musamman a karawanta da Aston Villa wanda ta casa Aston Villa. To tambayar shine, shin ƴan wasan Chelsea za su iya ɗauko wannan ƙwarin gwiwa su kashi wannan wasa? Shine abin da za mu jira mu gani. Dan gaskiya ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a kodayaushe tana jin daɗin tunkaran Aston Villa, tana jin daɗin tunkaran Crystal Palace kai abuwa, wanda Crystal Palace ƙungiya ce wanda duk lokaci idan suka haɗu da Chelsea tana doke ta, kuma wasanni 12 da suka gabata duka Chelsea ne ta yi nasara a cikin su gabaki ɗaya a jere. Mauricio Pochettino ya bayyana rashin jin daɗin sakarar a fili dangane da yadda mutane ba sa yi ma ƙungiyarsa uzuri dangane da raunukan 'yan wasa da dama da suke fama da shi. Amma dai ya bayyana cewa ko an musu uzuri ko ba a musu ba, za su ci gaba da dagewa suna iya ƙoƙarin su domin ganin cewa sun samu nasarorin da ya kamata a wato wasannin da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Karfe 9 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chadi shine lokacin da Crystal Palace za ta karɓa kuncin Chelsea. Kazalika kuwa a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool, bayanan da suke fitowa sun tabbatar da cewa mahukunta ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool suna nan suna kallon al'amarin mai horaswa Xabi Alonso na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bayern Munich, kuma shine mutumin da yake kan gaba a cikin jadawalin masu horaswa da suke buƙata. An bayyana cewar ƙungiyar ta Liverpool tana sanar da dukkan lamari da kuma al'amarin da ya shafi maganin kontragin mai horaswa na Bayer Leverkusen wato Xabi Alonso, amma suna dakon cewar sai sun ɗauko sabon darakta kafin su zauna su dubi yadda za a yi su fito wannan lamari na Xabi Alonso domin ganin cewar ya zama mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Liverpool, kamar yadda rahotanni daga majiya mai tushe suka tabbatar a daidai wannan lokaci. Kazalika a gefe guda ma duka diya ƙungiyar ta Liverpool an tabbatar da cewar Trent Alexander-Arnold ƙungiyar ta Liverpool a shirye take na ganin ta ƙara bashi wani babban kontragi mai romo tare da sashe ya sanya hannu a kai tare da bashi kontragi da ɗan tsawon lokaci a cikin ƙungiyar ta wato Liverpool. An bayyana cewar ɗan wasan mai shekaru 25 a shirye yake da ganin yaran taɓa hannu akan wannan kontragi ya makale a ƙungiyar ta Liverpool. Muhammad Salah shi ma ɗan wasa ne wanda fa rahotanni suka tabbatar da cewar shi da Virgil van Dijk duka za su ci gaba da zama a cikin ƙungiyar ta Liverpool ko da kuwa sabon mai horaswa ya zo, kamar yadda rahotannin suka tabbatar. A ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG an bayyana cewar dai ƙungiya ce wanda a daidai wannan lokaci tana nan tana bin al'amarin Kylian Mbappe sau da kafa, saboda ɗan wasan ya samu wani ɗan takaitaccen rauni kamar yadda ka sani. Ko wani ɗan wasa da ya taka kafar Kylian Mbappe, billahi lazi ta lankwashe ta wuce na Bellingham ma. To yanzu ana nan ana lallaɓa shi ne domin ganin cewar ya murmure Ya kuma tunkari gasar cin kofin zakaru ta nahiyar Turai da ƙungiyar ta wato PSG za ta murza da Real Sociedad. An bayyana cewa ya atisaye kamar yadda ya saba, kuma ya atisaye tare da tawagar 'yan wasan ƙungiyar ta PSG, amma dai mai horaswa Luis Enrique an bayyana cewa zai dan ɗauki lokaci kafin ya yanke hukunci shin Kylian Mbappe zai taka wannan wasa ko a'a. Har yanzu dai dangane da cefano Kylian Mbappe da Real Madrid take dako, an bayyana cewar dai mahukunta a cikin ƙungiyar ta Real Madrid suna ganin cewar ƙungiyar dole ne ta fito da hanyoyi masu kyau na ganin ta sabunta wato tawaga ta kuma inganta tawaga a shirin da suke na tunkarin kasuwar musanyar 'yan wasa mai zuwa. Kuma sun bayyana cewa dole ne sai sun kula da lamarin da ya shafi maganar shirya kan ƙungiyar kamar yadda ya dace, domin ganin cewar mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ya ci gaba da samun abin da ya dace. An bayyana cewar Kylian Mbappe yana sane da cewar ba kamar shekaru 2 da suka gabata ba, Real Madrid a wannan karan ba za ta amince da duk wani abu da ɗan wasan yake buƙata ba, saboda sai ta zauna ta dubi lamarin kafin ta yanke hukunci dangane da bashi duk wani abu da yake buƙata a cikin ƙungiyar ta Real Madrid. An bayyana cewar idan har ƙungiyar ta zo ga matakin cefano dan wasa Erling Braut Haaland, shi ma abin da za su masa kenan. Wannan dabara ne mai kyau, ni dai ana ganin, saboda babu yadda za ku ɗauko mutum ya zo yana rena muku wayo sai abin da yake sai abin da yake ko da yaushe. Ku gwada masa cewa kuma babban ƙungiya ne, bai sai ya tsiyar da yake muku kamar yadda yake a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG ba, kawai shine bayanin. Duk da ko waɗannan bayanai, kamar yadda ka sani, Carlo Ancelotti mai horaswa ne wanda ya karɓi sabon kontragi a 'yan watanni da suka gabata, kuma yanzu an bayyana cewar mahukunta ƙungiyar sun gamsu cewa yana ƙara nuna musu dalilin da ya sanya suka bashi wannan kontragi shine abin da ya dace. Jude Bellingham dan wasa ne wanda kamar yadda ka sani ya samu rauni a karawar Madrid da Girona. To yanzu kan bar rahotanni sun tabbatar da cewar makonni 2 zuwa 3 shine lokacin da Bellingham zai ɗauka yana jinya. Dan lissafin ya nuna cewar zai rasa wasanni 4 masu zuwa na Real Madrid. Ana tunanin watakila ya samu damar murzale da a karawar Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta RB Leipzig wasa na biyu da zai gudana, amma ban da wasa na farko, saboda an fidda jadawalin 'yan wasa ma da za su dangana domin fafata wannan wasa, babu sunan ɗan wasa Jude Bellingham na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. An bayyana cewar Allah ne ma ya taimake shi ƙwarai da gaske, da wannan rauni nasa ya kafan ta ɗan ƙara lankwashewa kaɗan da sai dai yanzu a yi maganan watanni 2, amma yanzu ana maganan makonni 2 ne zuwa 3 kafin Jude Bellingham mai karkare murmurewarsa ya dawo cikin tawagar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya ci gaba da murza wasanni ko shakka babu. Kazalika a gefe guda ma dai kamar yadda ka sani dan wasa Joselu ya ɗauki bugun da kasi mai tsaron gida da wato ɗan wasa Arda Güler so ya buga, wanda mun ga yacce Aurelien Tchouameni ya je na ƙoƙari domin ganin cewa Joselu ya haƙura ya ba da wannan bugun da kasi mai tsaron gida wa ɗan wasa Arda Güler. Duk da kiraye-kiraye da magoya baya suka yi suna ta ihun sunan ɗan wasa Arda Güler a bashi wannan bugun da kasi mai tsaron gida, amma Joselu ya ƙi. To bayanai dai sun tabbatar da cewar dama ɗan wasan, kamar yadda mai kwai ya faɗa, wato galadiman ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya turo sako ya ce mai bikin naɗin sarautarsa, amma kai ba dai yau ba, za mu yi gobe, amma ban da yau, yau ɗin nan sai a hankali, billahi kuma ta kawai. Kamar yadda bayanai suka tabbatar dangane da shi wato Arda Güler, magoya baya sun so a bashi wannan bugun da kai sai mai tsaron gida domin ya samu ƙwarin gwiwa ne, amma kamar yadda mai kwai ya faɗa, Joselu yana so ya ƙara yawan ƙwallo a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya domin ganin cewa an yi fafutukar neman lashe takalmi da shi. Amma irin wannan ka ɗauka sai ka ci, ba ka ɗauka ka zubar ba, shine abin da ake so. In dai za ka ɗauka ka zubar ne ba wani amfani, kamar yaro kawai ya buga, kuma shi ma idan ya buga dama shi kenan ya zubar ɗin. Wanda ni na da tabbacin cewa ma da Arda Güler ne ya buga ƙwallon yana iya zira ta a raga ƙwarai da gaske, saboda ɗan wasa ne ai shi ma wanda ya matuƙar iya ƙwallo. Kawai dama ne da kuma lokaci da bai samu a filin wasa ba, amma dai a hankali a hankali kamar yadda mahukunta a Real Madrid din suke faɗa zai farfaɗo domin ganin cewa ya ba su abin da suke buƙata. Za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattaunawa, kada ka manta za ka iya subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.